Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 55. Rantsa idanuwan shi na wasu daƙiƙu, kamin ya buɗe sai yana gyara tsayuwar shi sosai, ya kalli Wadata. Mu je gida. Murmushin da Wadata ya mishi na ƙara mishi wani irin ƙarfin gwiwa na ban mamaki. Hannu ya sa yana buɗe murfin mota ya shiga ciki. Wadata ma ya shigo. Hakan ya sa Altab ya kalle shi yana faɗin, ka bani adireshin su Jamal. Jinjina mishi kai Wadata yi. Altab ya gyara zama cikin kujerar da yake zaune kamun Wadata ya ja motar. Yana jin yadda lokacin komai yayi. Zai fara gyara alaƙar shi da mutanen da suke da kusanci da shi. Yana buƙatar su, don bai da tabbas akan alaƙar shi da ɗaya ɓangaren. Ba zai zama shi kaɗai ba. Yana da tabbacin cewar koma me ya aikata, Ami ba za ta guje shi ba. Amma Majida da Aslam bai da wannan tabbacin. Yana buƙatar su Jamal, yana buƙatar Ashfaq in hakan ta faru. Abuja, Tasnim. Marmarin taliya take tun fita Rafik. Hakan yasa ta shiga kicin ta dudduba, sai da ta gano sto ɗin gidan da bata san da shi ba, ta ɗauko ta dawo kicin ɗin ta dafa. Kwaɗayi ne da bata san daga inda ya fito ba. Dan da mai da yaji ta ci taliyar a cikin kicin ɗin. Ta wanke filet ɗin tukuna ta fito falo. Ta ɗauki ruwa tana sha. Kusan ƙwarewa ta ji motsi a bayanta da ya sa ta juya babu shiri. Tana tari haɗi da mai da numfashi ganin Rafik a tsaye. Frames ɗin da ke runguma a ƙirjinsa ta fara kallo, tukuna ta mai da idanuwanta kan fuskar shi da babu alamun nutsuwa a tattare da ita. Kallonta yana wucewa ya nufi hanyar ɗakin shi. Ba ta san me yasa ta bi shi ba, yana tura ƙofar ta sa hannu ta riƙe ita ma ta shiga ɗakin. Shuga, ta kira sunansa cike da kulawa. Frames ɗin da ke hannunsa ya ajiye a tsakiyar ɗakin yana zama a ƙasa, kamar wanda baya cikin hayyacinsa. Hotunan Tasnim ta bi da kallo, tana sauke idanuwanta kan wata kyakkyawar matashiyar mata. Ba sai an faɗa mata cewa ta fito daga gidan hutu ba, daga fata ta zuwa kwalliyarta da kayan da ke jikinta kawai zai wadatar. Wani irin doka zuciyar Tasnim ta yi, tana ƙara gudu lokacin da idanuwanta suka sauka akan hoton Iman. Ta san Rafik ba shi da ƙanwa 'yar ƙarama, kuma shi ne babba a gidansu, balle ta ce Iman ɗin na kama da shi ne saboda yarinya ɗaya daga cikinsu ne. Bata san ƙafafuwanta sun kasa ɗaukar ta ba, sai da ta ganta zaune a kusa da Rafik ɗin. Ta kai hannu tana shafa fuskar Iman da ke jikin hoto. Muryar ta can ƙasan makoshi ta ce, "Shuga." Sauran maganganun na maƙale mata saboda bata san me ya kamata ta ce mishi ba. Kowace tambaya ya kamata ta yi, du ta rasa. ‘'Yata ce, Rafik ya faɗi, yana jin magana ta koma mashi cikin kunnuwan shi. Yana kuma jin yadda zuciyar shi ta matse waje ɗaya. ‘Yar shi ce da gaske, da ya kasa tuna riƙe ta a cikin hannayen shi. Idanuwan shi ya sauke a cikin na Tasnim da take kallon shi cike da shakku da alamun tambaya. Saboda ya ɗaure mata kai. In har yana da yarinya ba zai taɓa ɓoye mata ba kamun auren su. Ko soyayya ya ce mata bai taɓa yi ba, kuma ta yarda da shi saboda bai taɓa mata ƙarya ba. Ko da ko da tuntuɓen harshe ne. Kina mamaki ke ma ko? Ni ma shi nake yi. Mamaki nake, Tasnim. Yarinya ta ce, wannan kuma matata ce. Su duka na kasa tuna yin rayuwa da su. Rantsa idanuwa Tasnim tai tana buɗe su da faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hankali take sake maimaitawa. Bata taɓa sanin tana da kishi ba sai yau da take jin numfashinta na barazanar ɗaukewa. Musamman da ta sake kallon Samira ta ga yadda ta ko'ina ta fita komai. Suna ina yanzu? Ta tsinci kanta da tambayar Rafik ɗin cikin rawan murya. Ba ta san matsayin aurenta da shi ba, yanzu da wannan ɓoyayyen sirrin ya fito ba ta san me zai faru ba. Amma za ta yi ƙarya idan ta ce zuciyarta ba ta mata rawa da wani irin yanayi mai nauyin gaske. Sun rasu. Hatsari muka yi wai, shi yasa ba na iya tuƙi. Sun rasu ne, amma na kasa tuna su. Wani irin namiji ne ni a wajenta? Wani irin uba ne ni? Rafik ya ƙarasa magana yana jan wani irin numfashi. Hannu Tasnim ta miƙa mishi, idanuwanta cike tab da hawaye. Nashi da keken ma ya ɗago ya saka a cikin nata. Ta matsa sosai tana riƙo shi jikinta. Ta rungume shi tana matse shi a jikinta sosai. Wasu hawaye masu ɗumi suka zubo mata. Ƙirjinta take ji yana mata zafi da ciwon da Rafik yake ji. Ba ta san me za ta ce mishi ba, ko me ya kamata ta yi mishi don ya ji sauƙi. Saboda har ranta ta kasa saka ƙafafuwanta a cikin takalmin shi. Sai yanzu ta fahimci nisantaccen yanayin da take gani a idanuwan shi lokuta da dama.
Yanayin da ke nuna kamar ya rasa wani abu mai muhimmanci a rayuwar shi, da shi kanshi bai san menene ba. Yanzu ta san ya rasa matar shi da yarinyar shi da wani ɓangare na tunanin shi. Tana jin yadda yake mai da numfashi kamar wanda ya yi gudu. Ƙara riƙe shi tai tana zame hannunta ɗaya ta dafe cikinta. Tunanin wani abu zai same shi kawai na barazana da duk wani sauran haske da take gani a rayuwarta. Saboda haka bata san yadda Rafiq yake ji ba. Wasu sabbin hawaye ta ji sun sake zubo mata. Ban san me zan ce maka ba. Idan na ce ka yi haƙuri ya yi kaɗan. Ban san me zan ce maka ba. Allah ya baka dukkanin sauƙi. Tasnim take faɗi tana sake riƙe shi gam. Shiru yayi. Baya jin yin magana da ya ce mata ta shiru. Baya buƙatar komai da ya wuce ta ci gaba da riƙe shi har ya samu nutsuwa ko ya take. Bai san lokacin da suka ɗauka a haka ba, har sai da ya ji numfashin shi ya daidaita. Tukunna ya zame jikin shi daga nata a hankali, yana dafa ƙasa ya miƙe tsaye. Ina za ka je? Ta tambaya. Bai san inda za shi ba shi ma, amma yana buƙatar shakar wata iska daban da ta cikin gidan. Kanshi yake ji a cunkushe. Ban sani ba ni ma. Kai Tasnim ta ɗan ɗaga mishi, tana jin bata da wani amfani a wajen shi. Hakan kawai ya sa wani abu ya tokare mata ƙirji. Ka kula da kanka, Allah ya tsare. Ko amin bai ce ba ya wuce, tana kallon shi har ya fice daga ɗakin. Tukunna ta mai da hankalinta kan hotunan su Imam da ke ajiye. Tana jin wani iri da yadda kishin Samira yake ƙara yawaita a zuciyarta duk da ta rasu. Tunanin kowace irin rayuwa ta da Rafik na mata wani irin tsaye. Fita ya daga gidan ba tare da ya san inda za shi ɗin ba da gaske. Bai kuma nemi Isa ba duk da ya san yana kusa. Takawa yake da ƙafafuwan shi. So yake sai ya ji ba zai iya ɗaga ƙafar shi ba tukunna ya tsaya. Ƙilan idan ya gaji yadda jikin shi ƙwaƙwalwar shi ma za ta gaji, ta bar shi ya ɗan sarara. Tunani ne cunkushe a cikinta. Amma ko ɗaya babu wanda zai ce ga daga inda yake ko ga asalin ma'anar shi. Tafiya kawai yake a gefen titi. Ya jima sosai yana tafiyar kamin ƙishirwa ya addabe shi. Ji yake kamar ya yi kwanaki rabon shi da ruwa. Hannu ya sa cikin aljihun wandon shi yana lalaba kowanne daga cikinsu, kamin ya ji walet ɗinsa. Ya ɗauko ya buɗe, yana sauke numfashi ganin akwai kuɗi a ciki. Wani sto ya hango, don haka ya ci gaba da takawa har ya shiga. Bai tsaya ɓata lokaci ba ya ce wa ma'aikacin wajen ya bashi ruwa roba ɗaya. Ya ɗauko mishi, Rafik ya miƙa mishi 500. Zai juya ya bashi canjin ya ce mishi ya bashi. Ya wuce yana fita daga sto ɗin. A ƙofar wajen ya kwance robar ruwa ya kafa a baki ya soma sha. Wani irin doka zuciyar shi tai da ta sa shi ƙwarewa. Tari yake babu ƙaƙƙauta yana kokawa da numfashin shi. Kamun komai ya tsaya mishi cak. Zai rantse duka duniya ce ta tsaya a lokacin. Don ko bugun zuciyar shi baya jin shi, balle ya san ko yana numfashi ko baya yi. Yakan ji takun tafiyar Nuri idan ta shigo waje. Yakan ji yanayinta ko takunta bai yi sauti ba. Zai rantse lokuta da dama a zuciyar shi yake fara jin kusancin Nuri, kamun ma idanuwan shi su tabbatar mishi da ta zo wajen. Ko ran shi ne a ɓace idan ta yi murmushi sai nashi ya bayyana. Nuri ce komai nashi, amma a duniya bai taɓa jin kusanci makamancin na yanzu da matar da ke wucewa ta gaban shi ba. Har ta gifta shi ga ta tsaya cak kamar an dasa ta. Kama a hankali ta jiyo. Sai lokacin Rafiq ya ji numfashin shi ya dawo, saboda yadda yake kokawa da iskar da yake shaƙa da ta yi mishi kaɗan. Rintse idanun shi yana sake buɗe su. Ya yi hakan ya fi sau 5 don ya tabbatar ba mafarki yake ba. Kamin dariya ta kubce masa. A lokacin idanuwan matan na kafa akan fuskar shi. Roba da ke hannun shi ya ɗaga yana kwarara a fuskar shi ruwa haɗi da mai da numfashi saboda sanyin ruwan. Sosai yake sake ware idanuwan shi akan matar, yana jin zuciyar shi na shiga wani yanayi da yau ne karo na biyu da ya taɓa jin shi. Ita ce matar da ta wuce shi a KFC. Fuskar ta Rafiq yake kallo, bai san lokacin da yake taka ba, sai da ya gan shi tsaye gab da ita tukunna. Ya ɗago hannu kamar wanda ikon jikin shi ya ƙwace daga hannun shi, dan ba zai ce ga abin da yake faruwa ba. Abu ɗaya ya sani, yana son tabbatar da cewar ba mafarki yake ba. Kan fuskar matar ya kai hannunsa ya taɓa kuncinta. Ba ta ɓace ba, da haka ya sake taɓawa, wannan karan bugun zuciyar shi yake ji har cikin kunnuwan shi. Ba ta ɓace ba dai, tana nan tsaye tana kallon shi. Idanuwanta cike tab da hawayen da ke neman hanyar zubowa. Hawayen bai hana Rafiq karanta tsoron da ke shimfiɗa a cikinsu ba. Dariya ya sake yana girgiza a zuciyar shi kai, saboda tunanin da take ɗarsa masa abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Kamin ya ƙarasa hauka cewa ya ɗaga ƙafar shi yana matsa daga kusa da matar, zuciyar shi na mishi ihu da yadda ba ta son hakan, amma bai biye mata ba. Zuwa yanzu ya daina yarda da zaɓin da take mishi. Sai da ya tattaro dukkanin ƙarfi da yake da shi, tukunna iya juya da niyyar tafiya.
Rafik, matar ta kira sunan shi cikin yanayin muryarta da ya sa duk wani gashi na jikin shi miƙewa. Juyawa ya iya abin da ya faru da shi yau kawai ya sa baya mamakin jin sunan shi a bakinta. Hawayen da ya gani a cikin idanunta ne suka zubo, wasu sabbi na biyo su. Bai san me yasa yake son ƙara sa ya goge mata su ba. Bai san me yasa yake jin kamar a zuciyar shi hawayenta suke zuba ba. Bai ma san me yasa yake jin kusancin da yake ji da ita ba bayan bai taɓa ganin ta ba. Sosai yake kallon fuskarta, kama a hankali ya kai hannunsa duka bin yana taɓa tashi fuskar. Kai yake sake girgizawa, hauka yake yi tabbas, da ya sani bai fito daga gida ba, da ya zauna a gida kar wani abu ya same shi. Juyawa ya sake yi, wannan karan jiya ya ta roƙo shi, sannan ta zagayo haɗi da fuskantar shi. Kuka take yi yanzu, kuka sosai da yake nuna daga cikin zuciyarta yake fitowa. Tana riƙe da hannun shi har lokacin. Hannun ya bi da kallo, a zuciyar shi yake jin yau ne idanunsa suka taɓa ganinta, amma ba baƙuwa ba ce a zuciyar shi. Rintse idanuwan shi yayi, ko tana cikin ɓangaren da tunanin shi ya manta ita ma. Sake buɗewa yayi saboda kukan nata na ci mishi rai. Ya buɗe baki ya fi sau biyar, amma ya kasa fito da sauti ko kaɗan. Ɗaya hannun nashi ya sa ya ɓamɓare nata daga jikin nashi, tukunna ya wuce. Rafik! Baya san yadda take jan sunan shi, baya san yadda ake ƙarashe ƙarshen sunansa da ka. Baya kuma san yanayin yadda tsika jikin shi take tashi da kiran sunan shi da take yi. Ƙoƙari yake da duk wani abu da yake da shi yana ƙara ɗaga ƙafar shi don ya nisa da ita. Ya yi ma wannan ɓangaren na haukar da ya same shi nisa. Gida yake so ya je, da ya sani ma da bai fito ba. Rafik, kar ka tafi don Allah. Ka tsaya in ƙara ganin fuskarka ko na minti ɗaya ne. Da faɗi tana wani wahaltaccen kuka. Bai san ko yanayin muryarta ba ne, ko numfashin da take mayarwa, ko kuma sautin kukan da take ya sa ya tsaya yana juyawa. A gajiye ya ce, wace ce ke? Rayuwata a hargitse take yanzun nan. Ba na son wani sabon hargitsi. Kai take ɗaga mishi, tana saka hannu ta goge fuskarta, amma hawayen bai daina zuba ba. Wace ce ke? Zan rantse yau na fara ganin fuskarki, amma ina jin kamar na san ki duk tsawon rayuwata. Don Allah wace ce ki? Ganin ta ci gaba da kuka ya sa shi sauke numfashi. Kanshi ya ɗan dafe yana rintsa idanuwa. Ya Allah, me ke damuna haka? Ya tambayi kanshi a hankali. Sannan ya fara ƙoƙarin juyawa, wannan karan da niyyar ko me za ta ce ba zai jiyo ba. Kamun ta buɗe baki ta furta kalmar da har ya bar duniya za su ci gaba da firgita shi. Ta ce, ni mahaifiyarka ce, mamanka ce ni Rafik. Kalamanta ne suke mishi yawo a cikin kunnuwa, suna samun wajajen zama a ko'ina na jikin shi. Numfashin shi ya ji ya soma mishi wuyar fita. Kamun ƙafafuwan shi suka fara rawa, ya durƙusa yana dafe cikin shi da ke hautsinawa. Ya rintsa idanuwan shi cikin zuciyar shi yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya maimaita babu adadi, tukunna ya ɗago yana sauke numfashi. Ina motarki? Ya tambaya cikin murya da bai gane tashi bace. Cike da rashin fahimta ta mishi nuni da motar. Hannunta Rafik ya kama yana janta, bai damu da mutanen da ke kallonsa ba har wajen motarta. Ba na iya tuƙi, amma ke za ki tuƙa mu je har gidanmu. Ina so wani ya tabbatar min ba ni kaɗai nake ganin ki ba, ba ni kaɗai na ji abin da kika faɗa ba. Rafik ya ƙarasa maganar har lokacin yana jin kukanta. Ba da kuma mishi musu ba, ta ciro jakarta da ke rataye a hannunta tana fito da mukullin motar. Yana kallon yadda jikinta yake kyarma, shi kam zazzaɓi ne sabo ya rufe shi. Murfin motar ta buɗe tana shiga, ya zagaya ya buɗe shi ma. Adres ɗin gidan ya faɗa mata yana gyara zaman shi ya jingina da jikin motar, haɗi da limshe idanuwan shi, ko zai samu sauƙin juyawa da yake ji gaba ɗaya duniyar tana mishi. Bai san lokacin da ya ɗauka suna zaune a cikin motar ba, ko da ya ji ta tashi motar sun fara tafiya bai buɗe idanuwan shi ba. Ko motsi bai yi ba, sai da ya ji ta kashe motar tukunna ya buɗe idanuwan shi. Ganin ta yi ta haɗe kanta da stiyarin motar. Kuka take sosai. Bai ce mata komai ba. Kallonta kawai yake yana jin kamar su yi musayan matsayi. Ƙila idan ya yi kukan, hawayen shi suka zuba, zai ɗan ji sauƙin abin da yake ji a cikin kanshi. Za su kai minti 10 suna zaune a cikin motar. Kama a hankali ta ɗago ta saka hannunta ta goge fuskarta da har ta kumbura saboda kukan da ta yi. Muje? Rafik ya buƙata, don babu inda zai bar ta. Ta ɗaga mishi kai yana kallon yadda hawayenta ke zuba. Murfin mota ya buɗe ya fita, ya zagaya yana buɗe mata. A gaba ya tasa ta har suka shiga cikin falon gidansu. Dadi! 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 Rafik yake kira yana ɗaga kanshi ko zai hango fitowar Dadi. Bai kira Nuru ba, saboda an hauka yake ba za ta faɗa mishi ba.
Amma ya san Dadi ba faɗa mishi kawai zai ba, har asibitin mahaukatan zai kai shi don ya nemar mishi magani. Shi yasa yake kwala mishi kira. Yana so ya tabbatar daga bakin shi ne. Sai dai me, su dukansu ya hango suna fitowa daga ɓangaren su, haɗi da ta kuma tattakala benen suna sakkowa. Rafik, lafiya? Me yake faruwa? Nuru ta faɗi tana kallon Rafik ɗin bayan sun sauko cikin falon. Kai yake girgiza mata yana ƙarasa ya kamo hannun Dadi ya kawo shi kusa da matar. Dadi, kana ganin ta? Rafik ya tambaya. Yana so ya fara ji ko shi kaɗai yake ganin ta tukunna. Sai lokacin Dadi ma ya lura da ita. Fuskarta yake kallo yana jin wani abu na kwancewa a zuciyar shi. Kamin ya fusge hannun shi daga na Rafik ɗin yana matsawa baya. Cikin tashin hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kamar wanda ya ga fatalwa, kafafun shi yake ji sun mishi wani irin sanyi. Kamar mai shirin faɗuwa yake matsa daga kusa da ita. Tun da Rafik yake, bai taɓa ganin Dadi ya rikice haka ba. Wajen Nuri ya ƙarasa yana ɓoye a bayanta da faɗin, "Hafsatu, ki fitar da ita daga gidan nan. Me take yi?" Hannun shi Nuri ta kamo tana girgiza kai. Ita ma ta kasa yarda da matar da take gani a gabanta. Dadi take so ya tabbatar mata ba cewa mafarki take ba. Ya faɗa mata ba tashin hankalin da suka guje a Kano ba ne ya biyo su har Abuja duk tsawon shekarun nan. Ba yanzu ba, ba zai yiwu ba ne. Ba za ta iya bari wani abu ya sake samun Rafik ɗin ba. Zuciyarta ba za ta iya ɗaukar ya sake shiga cikin wani yanayi ba. Dadi ta saki ta ruga ta riƙo hannun Rafik ɗin tana ƙoƙarin jan shi. Shi ko sai kallon sa yake da wani irin ruɗani shimfiɗa a fuskarsa, saboda bai taɓa ganin sa a rikice irin yadda yake ganin sa yanzu ba. Nuri, me ke faruwa? Yaya? Juya Rafik ya ga Arif a tsaye da Fauzan na rufo mata baya. Dan gidan ne baya musu daɗi su dukansu. Shi yasa ma suka yi zaman su a falon sama suna kallo, suka ji kamar muryar Rafik ɗin. Arif ta taso ta leƙo daga saman benen ta gansu, shine ta tabbatar ma da Fauzan ɗin. Kamin su dukansu suka sauko ƙasa don ganin me ke faruwa. Zafira kuwa bacci take. Ni ma ban sani ba, abin da nake so Nuri su faɗa min kenan. Rafik ya faɗi yana kallon fuskar Nuri da har lokacin bata daina ƙoƙarin jan shi ba. Yayi tsaye ne kawai yana kallon ta, dan babu inda za shi, in mahauka yake sai sun tabbatar mishi tukunna. Babu abin da yake faruwa. Fauzan, ku koma ciki. Rafik, mu je kai ma. Nuri take faɗi muryarta na rawa, sai kuma ta kalli Dadi da ya taimaka mata. Cikin shi ya dafe da ke ya mutsa mishi, ya samu waje a nan ƙasan kafet ya zauna, yana mai da wani irin numfashi da ya sa Fauzan da Aruf suka ruga wajen shi. Dadi! Suka faɗi a tare. Fauzan ya riƙo hannun shi yana ƙoƙarin duba shi. Idanun Aruf cike da hawaye take faɗin, "Wai me yake faruwa ne da mu haka? Me yasa ba za mu huta ba ko ɗan kaɗan ne?" Ta ƙarasa magana hawaye na zubo mata. Sai kuma ta juya tana kallon matar da ke tsaye tana wani irin kuka. Matar da ta fahimci tana da alaƙa da koma menene ya rikita su Daɗin haka. Ta miƙe tana ƙarasa inda matar take tsaye, ta haɗe hannayenta duka bin alamar roƙo. Don Allah ki tafi, koma menene ki tafi kawai, ba ma buƙatar wani sabon abu. Ban san ko kin buɗe bakinki ba, amma ki kalle su, don Allah ki tafi. Aruf ta ce tana tsare matar da idanuwanta, amma sai Rafik ya girgiza ma Aruf kai. Ki bar ta Aruf, ki bar ta fa. Tunda ba ni kaɗai nake ganin ta ba, akwai abin da ke faruwa. Hannun shi ya ƙwace daga riƙon da Nuri ta yi mishi, ya ƙarasa wajen su Aruf. Ya kamo hannun matar yana janyo ta har tsakiyar falon. Yaya! Aruf ta kira, dan bata taɓa ganin shi cikin yanayi irin na yau ba. Ko kula ta bi ba, Nuri yake kallo bayan ya saki matar. Ba za ki ɓoye min wannan ba Nuri, ki faɗa min me ke faruwa. Ina jin na san matan nan duk tsawon rayuwata. Ba sai kin faɗa min ba, na ga kun gane ta. Wace ce? A ina na santa? Kai Nuri take girgiza mishi, tana jin numfashinta na mata barazana. Ta tsuguna, sai kuma ta miƙe. Wasu hawaye masu ɗumin gaske na zubo mata. Ta sake girgiza masa kai tana kai hannu ta dafe goshinta, saboda jirin da take ji yana ɗibarta. Sake koma ta tsuguna, kamun ta zauna akan kafet ɗin gaba ɗaya. Dadi da Fauzan yake fama yi masa take kallo cikin tashin hankali, don bata san me ya kamata ta yi ba. Shi ma kallonta yake don cike yake da ruɗani. Hakan yasa ta rarrafa inda yake, don ba ta jin za ta iya miƙewa. Bata damu da su Rafik da suke tsaye ba, ta ɗora kanta a ƙafafuwan Dadi tana sakin wani irin kuka. Dadi ya ɗora hannuwan shi akan bayanta, sannan ya ɗago yana kallon Rafik da ke kallon su, yana jiran wani a cikinsu ya soma magana. Ɗauke idanuwan shi Dadi ya daga kan Rafik, yana mayarwa kan matar da ita ma kuka take. Ba zan rasa yarona ba, kina ji na? Ɗana ne wallahi, ɗanmu ne, ba za mu rasa shi ba kuma.
Cikin rashin fahimtar maganganun Daddy su dukansu uku suke kallon shi. Wannan wace irin magana kake, Daddy? Fauzan ya tambaya. Daddy bai kula shi ba, matar da yake kallo. Shekara 34, wallahi ba zai yiwu ba, kin ji na rantse. Ya faɗi muryar shi a dakushe, yana jin wani abu ya mishi tsaye a ƙirji ya tokare mishi zuciya, yana jin iska ba ta kai mishi inda ya kamata. Ya miƙa ma Rafik hannu, amma sai Rafik ya bi hannun nashi da kallo. Hakan ya sa Daddy faɗin, "Please, Rafik." Roƙon da Daddy ya mishi da yanayin muryar shi ya sa Rafik ɗin ya saka hannun shi a cikin na Daddyn da yake ji yana kyarma. Numfashi mai nauyin gaske Daddy ya sauke yana rintsa idanuwan shi, ko zai samu nutsuwa. Ba zai iya rasa ɗan shi ba. Ya san yana ƙaunar yaran shi gaba ɗaya. Rayuwa bata taɓa gwada shi ta fannin da zai yi kokwanto akan hakan ba. Yanzu ya sake ganin girman san da yake ma Rafik da tunanin zai iya rasa shi. Ko san da Rafik ɗin ya samu hatsari, Daddy bai shiga irin yanayin da yake ciki yanzu ba. Ɗana ne kai Rafik, babu abin da zai canza hakan. Kana ji na? Ɗana ne kai. Kar wanda ya faɗa maka wani abu aka san hakan ka yadda. Cikin tashin hankali Fauzan ya ce, "Daddy, wai me yake faruwa ne haka? Wani ne ya ce ba ɗanka ba ne?" Ko kallon shi Daddy bai ba, hankalin shi kacokan yana kan Rafik ɗin. Yana so ya ga ya tabbatar mishi da cewar ko ma me zai faɗa ba zai canza cewar shi ɗin ɗan shi ba ne. Amma nisantaccen yanayin da yake gani a cikin idanuwan Rafik ɗin na tsorata shi. Kama a hankali Rafik ya zare hannunsa cikin na Daddy, duk da yadda ke ƙoƙarin ganin hakan bai faru ba. "Rafik," Daddy ya kira a tsorace. Kai Rafik ya girgiza ma Daddy. Zuciyar shi ta yi lif cikin ƙirjin shi. Ji yake kamar an tsoma ta cikin ruwan ƙanƙara, dan baya jin jini yana kai kawo a jikin shi. Me yake faruwa? Ina son sani. Ya furta muryar shi na fitowa da wani yanayi da ya sa shi daƙuna fuska. Kallo ɗaya Arub ta yi ma Daddy. Ta san ko me zai fito daga bakin shi ba abu ne da su dukansu za su so ji ba. Da sauri ta riga shi magana da faɗin, "Dan Allah Daddy, kar ka ce komai. Kar ka yi magana." Numfashi Daddy yake ja yana fitarwa da sauri-sauri. Ku yi haƙuri, don Allah ku yi haƙuri. Ya ƙarasa a karo na farko tun da ya mallaki hankalin shi, da ya ji hawaye sun cika mishi idanuwa. Hakan ya sa Fauzan faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A'a, ikon Allah. Wai me nake shirin ji? Ba su Nuru ba ne suka haifi Rafik? To ta yaya? Ya aka yi wannan mata ta zama mahaifiyarsa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda aka yi aka haihu a ragaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.